Allah ya kawo kamar na huntuwa.
Musa Guntu, me zaka ce?
Zan ce Allah ya sanya alheri wannan ɗaurin auren abokinmu ne. Muna farin ciki 100%. Allah sanya wurin mana, Allah ba da zaman lafiya. Kuma Allah ya kawo namu.
Kai ma Allah shigar da kai daga ciki.
Allah ya shigar da mu daga cikin.
Doki, kai ne ango, bara mu fara kakkai mana wahala kuma kafin mu same ka. Wannan taro da ya taru domin kai, wanne farin ciki zaka nuna al'umma?
To gaskiya wannan taro ne wanda ban taɓa dama ne inda da tsawancin kwana za a yi shi insha Allah. Kuma ina farin ciki sosai da yadda na ga mutane an halarci wannan taro da 'yan uwa da dangi da abokan arziki da wanda aka yi zaman lafiya da su. Na ji daɗi, na ji daɗi, na gode kuma Ubangiji Allah ya bani iko riƙe matata da amana.
Wanne kira zaka ga wanda suka zo na nesa da na kusa?
To kiran da zan yi wanda suka zo daga nesa da na kusa, Ubangiji yadda Allah ya kawo su lafiya, Allah ya mai da kowa gidajensu lafiya.
Akwai wasa da za a yi an jima kaɗan na murnar wannan aure. Wani kira za ka yi ga masu sha'awar wannan kallon wasa?
Eh to duk mai sha'awar kallon wasanni za a yi daban-daban, dama ni mahauci ne. To akwai wasa da za a yi na ɓangare namu na mahauta. To insha Allah a Ado Bayero Square za a aiwatar da shi yanzu haka in Allah ya yarda.
Allah ya sa alkhairi, Allah ya ba da zaman lafiya.
Safiya, na yi magana da kai ko? Minti ɗaya. Wanne murna za ka nuna gaba da wannan aure?
Ina murna da wannan farin ciki na wannan ɗaurin aure na ƙaninmu. Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya kawo ƙazantar ɗaki ba ta shara ba, Allah ya ba da zuriya ɗaya ba, Allah ya tabbatar da alheri.
To wanne murna za ka nuna game da wannan aure na abokinku Abdulrazak Ebola Doki?
To ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, Allah ya sanya alheri a ciki, Allah ya kauda dukkan fitina a ciki, Allah Ubangiji ya kawo ciki da gobe.
Wannan ɗaurin aure na yaron Abdulrazak a nan ga jihar Kano, wanne murna za ka nuna al'umma?
Alhamdulillah, alhamdulillah, ko babu komi ina mai matuƙar farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana. A muka halarci wannan ɗaura aure kuma aka yi ɗaura aure lafiya. To ina mai matuƙan farin ciki na da wannan rana da Allah ya kawo mu a bisa kan wannan aure na Abdulrazak. To addu'a na jama'a da suka zo da na nesa da na kusa, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Ciyaman, kai uba ne, wanne addu'a za ka yi musu ga da amaryan nan da ango?
Eh, alhamdulillah.
Da kuma yar nasiya.
A nasiyan da zan yi gare su, shi aure aure ne na haƙuri. Aure shi haƙuri ya gada. Saboda da abin da za a ce ba haƙuri za a samu damuwa, amma ka haƙuri komai zai wuce. Kuma shi aure ana yin shi dan haƙuri ne. Shi a ba kowa haƙƙin shi yadda ya kamata, ana bin ƙa'idoji. Ita amarya ta bi ta yi umarni ga mijinta, shi kuma mijinta haƙƙoƙin da ya kamata Allah ya bata ya bata, shine zaman lafiya. Amma muddin aka ce za a kauce ma inan ƙa'idojin, za a iya samun damuwa ko da wani lokaci. To amma ka kauce wasu abubuwa sai ga abubuwa ya zo da sauƙi kuma an zauna lafiya, an yi zaman lafiya.
To mun gode, ciyaman.
Dogon gurmada.
Alhaji Aminu, a gurguje, wanne farin ciki zaka nuna? Eh, to bara dan gama interview tukuna. Wanne farin ciki zaka nuna al'umma na wannan auren yaron?
To alhamdulillah, muna godiya ala kulli halin a matsayinmu na uwaye a wannan yara. An fara sabgan nan cikin mutunci, an kare ta a mutunci. Menene an kare ta a mutunci? In aka ce an ɗaura aure, ai an kare ta a mutunci. Muna ma Allah godiya, kuma kudu gaba ɗaya ta zo. Kudu a harkar damba ta zo, kuma muna ma Allah godiya. Kuma an ɗaura, an fara hidiman nan da mu. Dama da mu aka kawo kuɗin neman aure, da mu aka gama komi, kuma mun kawo komi da komi, an ɗaura aure. Abin da ya rage babban shagali kawai wanda za a yi. Muna ma Allah godiya. Wannan yarinya Manira da yaran mu Abdulrazak, Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya. Yadda muka baro Abuja lafiya, Allah ya sa mu koma cikin gidajen mu lafiya. Muna ma Allah godiya, kuma in Allah yadda akwai shagulgula daga nan hajji ba gobe ba. Babban shagali go yau gobe in Allah ya yarda. Muna godiya ga wannan.
Mai gida, kaifa a gurguje, suna da?
Suna na Alhaji Awal Mai Lagos, wanda aka fi sani da Mai gidan Ebola.
Na'am.
Allah ya ba su zaman lafiya. Ya Allah ya sa an yi cikin lafiya. Allah yadda ya sa muka baro Abuja muka zo nan aka yi lafiya, Allah ya mai da mu gida lafiya. Kuma Allah ya ba shi zaman lafiya da
Alhaji Muntar Dogon Gurmada, wani sako zaka mika?
Abin da za mu je wannan taro na shi Abdulrazak Ebola, ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya sanya Allah ya ba su zaman lafiya, kuma mu mun zo mu yi Kudawa kara saboda zumunci da yake tsakaninmu da su, da abin da namu ɗaya ne wanda yake da gudunma ɗaya Jamus da Kudawa da abu ɗaya ne.
Na aleka.
Don haka Ebola mun zo mu taya Kudawa murna. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sanya alkhairi.
Bello, ga na yi karo da kai a wajen ɗaurin auren Abdulrazak Ebola, abokinka ne. Wanne sako za ka miƙa mutane?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko ina wa kowa fata alkhairi da wannan haɗuwa da muka yi ta taro, muka haɗu wurin ɗaurin auren Abdulrazak Ebola. To babu abu da za mu cewa bayan mu wa Allah godiya da Allah kawo mu lokaci. Haka kowa aka so, kowa haka aka so. Wanda bai da ya sa niyya yayi, wanda ka sanya kuma yayi. Saboda wannan baka cika namiji kuma baka cika kamili sai kai aure. Ana dibin ɗan dambe ɗan iska, ɗan dambe ɗan mi ɗan mi, a ba haka take ba. Dambe da ka gani kasuwanci na ya koma kasuwanci, ya koma business. Ko ba haka ba? Wai dan kana yi ba ka ce wai ba za ka yi aure ba ko wani abu, a'a, ka yi aure. Idan ka yi aure ka cika mutum. Abdulrazak Ebola abokin mu na, abokin neman abokin mu na, kuma ya yi aure, kuma haka aka son kowa ya yi aure. Na daidai tun ka yi aure, duk abin da aka nema ga Allah, Allah ya bashi, kuma ya riga ya samu, yana da gida, ga abu duniya Allah ya riga ya bashi, ya zo kuma ya yi auren ga. To babu abin za mu yi bayan mu yi fata alkhairi. Ubangiji Allah ya tsare mu a bita, Allah shi daure mu, Allah shi ba su zaman lahiya. Kuma waɗanda ba su yi ba, don Allah don Allah su daure su. Wanda adda ɗaya don Allah ya ƙara biyu, kuma wanda adda biyu don Allah ya cika uku, wanda adda uku don Allah ya cika huɗu, wanda bai yi ba kuma ya biye yi. Ina kamar so Aleka, Aleka gashi nan bai yi aure ba, muna neman don Allah ya aure, don Allah, don Allah, don Annabi ya aure. Ina wa kowa fata alkhairi.
To mun gode Ali. Gurguje bawo, kai ne kamar yaya a wajen Abdulrazak Ebola. Gashi an ɗaura auren sa yau, me zaka ce?
To dai ina murna, muna farin ciki da wannan babban rana a gare mu. Kuma yadda kowa zo lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Sannan muna mai fatan alkhairi. Sannan ita ma amarya muna mata fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ba su zama haƙuri da juna.
To mun gode. Gashi an ɗaura auren sa.
Ni yayan shi ne kuma abokin shi ne.
To me zaka ce ga ɗaura auren sa yau?
To ɗaurin aure na Abdulrazak. Ubangiji Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya sa an yi asa'a. Allah ya kawo ƙazantar ɗaki. Kuma da ba mu yi ba, Allah ya ba mu ikon yi. Abdulrazak dai ƙanina ne kuma abokina ne. Ita rayuwa aure na haƙuri ne. Zo mu zauna ne, zo mu saba. Yauwa.
An masa zo mana.
Komai in ya ɓaci haƙuri ne babu.
Zo zo.
In an yi haƙuri za a cimma.
An masa.
Abdulrazak Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya sa.
Awalu.
Saura kuma dogon auta shi ma.
Ka ziyarci wannan aure na Ebola, me ne sako zaka mika?
Babban sako na gaskiya muna murna. Ubangiji Allah ya sa yanda aka yi Allah ba su lafiya.
Sanata.
Ita dama rayuwa ta aure aka take. Zo mu zauna zo mu saba sai ya haƙuri. Yanzu duk wani soyayya ya riga ya ƙare tunda aure ya riga ya zo. Ubangiji Allah ya ba shi haƙurin zama da ita, ita ma Allah ya ba shi haƙurin zama da shi. Allah ya sa ce gwara da aka yi.
Mun gode.
Allah ba zaman lafiya.
Kana ji ka samu lan ce. Doki biyu. Yau ka cire yara. Yanzu ka zuci zaka samu za ku je SKY da su. Mota tana ta wannan zuwa. Sarki. Allah shaf shaf.
Lafiya aka
yi. Mota mu.
Yes. Bari sa shigo da motocin ko sai mu
Babu gyara na tana samu.
Babu ke babu.
Ka san dole ne yau ranar murna ne. Ba bakin ciki.
Fita kawai sarki.
Kai sanata, da nan baya. Gashi ana ɗaura auren sa yau a nan jihar Kano. Wanne sako zaka mika masoya?
To gaskiya masoya sun nuna mana kara sosai, mun gode musu da suka zo daga garuruwa daban-daban da 'yan dambe da kungiyoyi da wayewa sun zo, muna musu godiya. Allah ya sa ni suka lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
A taƙaice wani ɗan nasiha zaka yi masa na minti 1 da shi da matarsa?
Sai da zama haƙuri ake, ko da shi ake aure haƙuri ake, yanzu zaman soyayya ya kare, kullum zama haƙuri za daga shi har mata, sai dai haƙuri.
Eh, dan masa kai kamar mai gidan Ebola ne. Gashi ana ɗaura auren sa yau. Wanne sako zaka mika al'umma wanda suka zo taya ku murna?
Ina ma kowa fata alkhairi, yadda aka zo lafiya na nesa da na kusa, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Wannan biki kuma da aka daura, Allah sa an daura alkhairi, Allah ba da zuri'a ɗaya ba. Kuma Abdul ba wai mai gida ba ne nake a wurin shi, kani yake a wurina, ba shi ba ma dogon auta kanina ne. To Allah ya sanya
Wani nasiha zaka yi masa na a minti 1?
To a minti 1 nasihan da zan mashi shine ya haƙuri. Ka san yau da gobe yanzu dai soyayya suka yi, amma zaman aure zaman haƙuri ne. Zai ji ana ta a yi haƙuri, a yi haƙuri, to fa sai ya yi haƙuri. Allah ba su za a ɗaya ba.
Autan dan Bunza, gashi kamar wani sako zaka mika?
Wannan ɗaurin aure na Abdulrazak Ebola muna farin ciki da shi, Allah ba da zaman lafiya.
Mun gode. Abba, wani sako zaka mika?
To wannan ɗaurin aure Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, Allah ka albarka a cikin shi.
Mun gode. Mika. Wani sako zaka mika gaba da wannan aure?
Dai sakona shine Ubangiji inda aka zo lafiya, Ubangiji Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Kuma Ubangiji auren da aka yi Allah ba ya zaman lafiya ya Allah. In namu ta zo Allah nuna mana mu wala mu da lafiya. Shikenan mun zan ga mu masoya wanda suka zo an gode, Ubangiji Allah saka da alkhairi kuma.
Wani sako zaka mika?
To yadda aka zo wani muka zo wannan biki lahiya, Allah ya kuma da kowa gidansa lafiya. Kuma wannan Allah kawo ciki da goyo.
Mun gode na mada. Wani sako zaka mika?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode Allah da Allah nuna mana rana irin ta yau Asabar. Allah nuna mana ɗaurin auren Abdulrazak Ebola. Muna mai fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Allah Ubangiji Allah sanya alheri. Allah ba su zaman lafiya. Allah ta yi riko, Allah ba ya riko. Wanda ba su ba 'yan baya su ma Allah nuna masu nasu lokaci. Mu ma da muka yi kuma Allah ba mu juriya hakurin zama da su. Fatan alkhairi.
A gurguje Umaru, wani sako za ka mika? Gashi kayo tawaga daga jihar Kaduna, ƙungiya kai matsayin ka ƙungiya na jihar Kaduna, ka zo wannan daurin aure da kai da tawagar ka. Wani sako za ka mika al'umma?
Abin da zan nuna sako shi ne, kafin ce komai ina mana yadda muka zo wurin nan, ina mana addu'a inda muka zo wurin nan Allah mai da mu lafiya. Shi kuma wanda muka zo mai daura wannan, Ubangiji Allah sa an daura alheri, Allah ba su zuriya ya ɗayyaba, Allah kuma ya ba su zaman haƙuri. Wa'anda suke nema haka ba samu ba, Ubangiji Allah ka ba su, wa'anda suka samu Allah kuma ya taya su riƙo. Kuma duk wanda ya zo wurin nan ko ɗan Kano ko daga ina zo, Ubangiji yanda ya zo wurin lafiya Allah ka mai da shi.
Fulani Fulani.
Sako na ke.
Allah ya ciya Ubangiji, ni dai abin da zan ce Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuriya ta gari. To mu ma yanzu ya shigo ne zai ce nan kake ji mu ma yanzu. To Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa.
Na gaida dage. Kai ba me zaka ce?
Baba, ai mana.
Sai dai mu ce Allah Ubangiji Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya sa rai a kai.
Suna fa?
Sunana Abubakar Sufa. Ubangiji Allah ya kawo zaman lafiya. Allah ya sa ga na yan baya.
Eh, zo a ɗauke ka da dadan ka kai shege. Kai malam ɗan daɗa muna kuma da can wajen kwakwa kowa da kowa. Kuwaila.
Sha mangoron mana. Eh? Ka sha mangoron. Me zaka ce game da wannan aure?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Kan daga murya.
Bayan dubin gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina gaida kowa da kowa da ɗan uwana wanda suka zo wannan biki. Ina ma kowa barka da zuwa, kuma ina ma kowa Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah yanda ka kawo mu nan, Allah ka mai da mu gidajen mu lafiya. Allah mu ma ka ba mu ikon ƙara ko ƙara ikon bari. Wanda bai da shi Allah ya ba shi ikon bashi, wanda yake da shi Allah ya ba shi ikon ƙarawa. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuriya ɗaya, Allah ya sa a ce ba da Allah ya sa a wuce zaman lafiya.
Mun gode wa. Me zaka ce?
To ba abin da zan ce sai dai ce Allah ya sanya alheri.
Eh, Allah kawo ciki da goyo ba.
Shi ma kuma na zaki kuma yawwa yawwa.
To kai kuma naka yaushe ne?
Sati nga sati mai zuwa Allah ya so. Sati mai zuwa insha Allah.
Nan gaba ni ma zan yi.
Auren dan zaki.
Zan yi auren Allah.
Ba na.
Ado! Kai haka ban naira ɗari. Ka saba ko naira ka fitan mana. Eh? Kai haka ban naira 100.
Ga yaron ku na wasa, ina aure yau. Eh, wani sako zaka mika?
Gaskiya ne, ni dai saƙon da ya mika wannan ɗaurin aure na jika na, Allah ya ba su ikon zaman lafiya, Allah ya ba su bebe bebe sau 15.
Kuma Allah ya ba su ikon zaman lafiya. Mu ma da ba mai ba, Allah ya ba mu ikon yi mu zauna da kowa lafiya. Allah ya ba mu iko. Allah ya ba su zaman lafiya. Da waɗanda suka zo mana Kaduna, Lagos, Abuja, su ma Allah ya ba su ikon, mun gode musu. Allah ya ba su iko, wanda bai yi ba Allah ya ba su ikon yi. Allah ya ba su zaman lafiya.
Me za ka ce game da wannan aure?
Ni dai abin da ce, Allah ya sa an yi lafiya, an yi taro an tahi lafiya. Allah Ubangiji ya sa albarka a ciki. Allah ya ba su.
Ali, me za ka ce? Gashi ka zo tun daga Kaduna a wannan aure. Me za ka ce?
Fatan mu dai Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa alkhairi a kulla.
Wani sako za ka miƙa wa amarya da ango?
To Allah, mu abu addu'a da muke musu dai kenan, zaman lafiya da haƙuri shine magana ta gaskiya. Allah kuma ba su zaman lafiya, Allah ya sa alkhairi a kulla.
Gadan Ali. Ta ko tun daga Abuja ka zo wannan aure. Me za ka sako, wani sako za ka miƙa wa masoya?
To masoya kowa da kowa, mata da maza wanda ya zo, mun yi murna da zuwa wajen wannan biki namu, ƙaninmu Abdulrazak Ebola. To mun gode wa kowa, kuma muna fatan Allah zai ba su zaman lafiya, Allah ya kawo musu zuri'a ɗaya ba. Kamar yadda kowa ya taru, Allah ya mayar da kowa gidansa lafiya. Mun gode.
Sufiyanu Zaki, wannan aure na yaron ku, wanne sako za ka miƙa?
To, saƙon da zan yi a cikin wannan magana zan yi na saƙo ba komai ba ne sai a samun albarka wannan aure. Allah ya sanya albarkan aure, Allah ya bashi abin da zai ci da matan shi, Allah ya ba su zaman lafiya. Kuma ga wani magana zan gaya mar shi ango Ebola Abdulrazak.
Rabe.
Dole sai ya ƙara da haƙuri, saboda duk wanda ya ajiye mace to dole sai ya haƙuri. Haka ita macen za ta yi haƙuri da shi, shi ma zai haƙuri da ita. Kam zaman su zai kyau kuma su fahimci junansu. Saboda haka babu ban sako da zan bayar wanda ya wuce haka.
Mun gode. To tun daga garin Kaduna ka zo wannan ɗaurin aure na mai gidanka Abdulrazak Ebola. Wanne sako za ka miƙa al'umma?
To, sako dai na farko shine Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Inda mutum ya zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Shi kuma Allah Ubangiji ya ba shi zaman lafiya, ya ba da zira'a ta gari, ya ba da abin da lafiyan za ta ci. Shine fata na, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya.
Sako za ka miƙa?
Ni ba abin da zan ce illa ya ce Allah ya ba su zaman lafiya. Yadda Allah ya kawo kowa lafiya, Allah ya maida su gida lafiya, Allah ya ba ango da amarya zaman lafiya.
Mun gode dan burin. Kai fa me sako za ka miƙa?
Wannan rana mun daɗe muna farin ciki da mun daɗe muna farin ciki da Allah kawo ta an ba mu, Allah kawo lokacin da za mu namu. Mun gode kowa da ya zo wannan biki, Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Mun gode.
Cire mana bidiyon bikin iyaye, bikin ya jikan autan Sikido. To Allah ga babansa nan, Allah ya sanya alheri namu, mu Allah ya kawo mana namu. Auta na bayani. Auta na bayani, yana jin ka.
Auta yi bayani ya.
Allah ya ba mu ikon nan mu ma a zo namu yadda muka zo na wannan jika nawa, mu zo mu ranka tsaka mai jagab a tayi wasan gaba.
Game da wannan ɗaurin
Ɗan riƙe mu wannan. To, alhamdulillahi nazi ahdana bil iman, mun gode wa Allah da Allah ya sa wannan taro aka yi shi cikin ƙoshin lafiya kuma aka watse taro lafiya. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan aure da aka yi. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kawo zuri'a ɗayyaba. Fata na da kuma roƙon da nake wa Allah, Allah wanda suka zo taro lafiya, Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Mun gode. Kai da Bashir ne.
Aliyu Muhammad.
Dakta Umaru, yanzu zaka wuce?
Aliyu Muhammad.
Baran zo ɗauke kata to. Baran zo ɗauke kata. Dakta, me zaka ce game da wannan aure?
A'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
A shi nake son gama na gama dakta hanyi. Alhaji Muntari, baran zo yi da kai.
Godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya sa wato Abdulrazak Ebola ya ga taro ta biyu a rayuwarsa. Saboda kowane ɗan adam akwai tarurruka guda uku wanda yake tsammani a rayuwarsa. Taro na farko shine ranar da aka haife shi.
Taro na biyu shine ranar ɗaurin aurensa, taro na uku kuma shine ranar da za a kai shi kabarinsa. Abdulrazak Ebola ya ga wannan taron tasa ta biyu a rayuwarsa, kuma ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ba da zama lafiya, Allah ya albarkaci zuri'a, Allah ya sa abokiyar zama ce, kuma Allah ya ɗayyaba ainihin wannan ɗaurin aure da aka yi. Sa'an nan kuma wanda suka zo wannan biki daga wurare garuruka Lagos, Nasarawa, Katsina da duk da cikin Najeriya da waje, to Allah ya sa su koma lafiya su da su.
Shirya hannunka Waleru. Ciyaman duk kun shigo kenan.
Wallahi kuwa ina ta bonsu. Wallahi mun shigo wannan daura aure.
Kamar bidiyo muke.
Wani anguwa ne nan?
Nan dangi.
Ok, gyaɗi gyaɗi. Eh, amma daura auren ba sai dai za mu.
Ga Safiyanu Zaki shi ma eh.
Gaskiya ne.
Eh.
Faska, ta yanzu muke ganin ka.
Wallahi to mota ce ta dinga kaso biyu mota tana tsaya mana fa.
To tunda an zo lafiya alhamdulillah.
Wallahi ina dokin.
Ga can.
Shi likitan kashi. A ƙarya ne wallahi. Wallahi ƙarya ne. Eh, ga ango kenan eh.
Wai na dan mutsalle. Kai ga dan akuya.
Ga dan akuya ba.
Eh, a yayi ga Musa Guntu ma kenan eh. Ga huta Musa Guntu. Ga dakto likitan kashi shi ne kuma yana yin interview. Bara mu dan na kusa da Ebola ya zaka ce?
Ko baban na bai zo ba ya To ai farin ciki abin da zan ci a yau ba zai musu ba. Ni dai abin da muke roƙo wannan aure da aka Ubangiji Allah ya sa yi a sa Allah ya ba da zaman lafiya. Abin da zan ci kenan Allah ma
Allah ya taimaka.
Ta tsaya ita ma har da mai unguwa ta shigo, ta shigo.
Kafin mu fara bamba Autan Mamman da shi da ga Ebola na yana da bayani, kuma duk duniya tana kallon ka, kuma masoya na kallon ka, kuma makiya na kallon ka. Kuma da nazari ake yin su kafin ka yi magana, ka tsaya ka yi nazari sosai, duniya na kallon ka.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abdulrazak Ahmad Inkiya na gaba, kuma ana ce min Ebola. To na samu saƙonni a wayana da dama akan cewa me yasa na bar dambe. To abin da yasa na bar dambe shine tun ina ɗan kallo na zo na ga lokacin shagon Alabu, na ga lokacin shagon Mada, na ga lokacin su shagon Aleka, su dogon huta. Kuma har yanzu na yi na ga kuma yadda rayuwarsu take. To shi ne ce ni gaskiya zan yi amfani da lokaci na da ƙarfi na da abin da Allah ya bani, kuma dan ta yi mun komai, ta mun riga, ta mun wando, ta mun sutura, ta azurta ni, ta ajiye mun abin da ban taɓa tunanin zan ajiye a rayuwa na ba. Sai na ce to bari yi tunani da hankali na kuma da lissafi, abu yana yi da ni tun da bar na ban bar shi shine kawai samun lafiya na. To da kudawa da arewa da gurman Allah da annabi, duk wanda zai maliki ya yafe mun ya gafarta mu. An ji kai ma an nama ba daidai ba da gafarce ni ka yafe ni. Ko kuma kudawa ku tayar da addu'a kan sana'a da sa a gaba. Duk mai bin shafi na na Instagram Ebola 2025, a nan zai ga wace irin sana'a nake yi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kuna shi dai Abdulrazak Ebola ya ce kayan daga baki ɗaya. Allah ya sa kayi abin da ke kuma Allah shi baka sana'a ta gari. Amma Abdulrazak Ebola, kana ji na, ka san akwai biki na aje kayan dambe. Ka san akwai biki na aje kayan damben, shi da kansa kayan damben za ka kawo mana kayan damben da baki ɗaya. Banda Lahadi wannan ta sama.
Da za a yi wani Lahadi wancan, akwai kuɗi naka wanda za a yi a nan gidan, za ka zo da kayan damban nan a ajiye. Kuma Kudawa, ku yi nazari ku ga waye za a ba kayan damban. Ku yi nazari ko za a ba wa, amma Lahadi ta sama.